One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Sojoji sun wargaza sansanin IPOB a Imo, Enugu da Ebonyi, sun ƙwato makamai. Sojojin haɗin gwiwar Rundunar Kudu-maso-Gabas mai suna Operation Udo Ka sun wargaza sansanonin ƙungiyar haramtacciyar Indigenous People of Biafra (IPOB) da ɓangaren da suka ɗauki makamai wato Eastern Security Network (ESN) a jihohin Imo, Enugu da Ebonyi. Wannan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Laftanar Kanar Jonah Unuakhalu ya fitar a Umuahia ranar Lahadi, wanda aka isar ga manema labarai. Kamfanin Dillancin Labarai ta Najeriya (NAN) ya rawaito cewa sojojin sun haɗa da Rundunar Sojojin Ƙasa, Rundunar Sojojin Ruwa da kuma Sojojin Sama, tare da haɗin gwiwar 'yan sanda DSS da Hukumar Tsaro da Kare Haƙƙin Fararen Hula ta Najeriya (NSCDC). Unuakhalu ya bayyana cewa rundunar haɗin gwiwar ta garzaya sansanin na Uhuala a ƙaramar hukumar Okigwe ta jihar Imo ranar Juma'a. Ya ƙara da cewa mambobin IPOB ɗin sun gudu cikin ruɗani zuwa cikin jeji mai maƙwabtaka sakamakon ƙarfin wutar sojoji. To masu sauraron mu, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Nabi Yanke Yanke. Mun gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.